Assalamu alaikum, yauwa jama'a, barkanmu da sake dawowa ci gaba da bidiyon mu na YouTube for Creators, masu koyon ƙirƙiran ayyuka na YouTube. Ok, to yanzu kamar yadda kuke gani a bayanin wayannan abubuwan su ne dama bayanin da za mu yi abu na gaba. Kamar yadda kuke gani, wannan home ɗin nan, a nan za ka ga duk wani nau'in videos da ka ɗora, haka za a jero ma su har ƙasa. In kuma kana so ka ga complete videos da ke cikin channel naka, ko da ma channel na wani ne ka shiga, in ka zo ka taɓa wannan videos ɗin nan a daidai nan, a nan za ka ga jerin videos naka complete, ko da guda nawa ne, a nan haka za a jero ma su. Yanayin network ɗin ne ya ɗauke. Ok, kamar yadda kuke gani, a nan za ka ga jerin videos naka complete, ko da guda nawa ka ɗora su, complete videos ɗin da ke cikin channel naka a ƙarƙashin videos ɗin nan, a nan za ka gan su. Ga shi nan bidiyon Buhari, kun ga da ke yanzu aka ɗora shi, an sa "no views 4 minutes ago", ga shi nan minti 4 da suka wuce. A nan kuma inda aka sa ma channels ɗin nan, idan ka taɓa shi, ok, playlist shi za mu yi bayani. A wannan playlist ɗin nan, a nan za ka ga duk wata folder da ka ƙirƙira. Misali, ka tsara channel ɗinka ne fannin folder da suka shafi videos na samun kuɗi a irin intanet ɗin nan, irin comedies da sauransu haka. Irin videos da suka shafi dai ɓangarori ɓangarori daban-daban hakan nan, a nan za ka zo ka gan su playlist ɗin nan. A nan kuma channels ɗin nan, duk wani channel da kai subscribing, a nan za ka zo ka gan shi, dukkan channels naka da kai subscribing, ko kuma ka zo ka taɓa wannan subscription ɗin nan. A nan ma in ka zo ka taɓa, duk za ka ga duk wata channel da ka taɓa yin subscription. Yanzu misali kamar haka, kun ganta nan, kun ga ba ko channel ɗaya ma da na yi subscribing. Ga nan channels channels ne za ku gan su da suke a YouTube channel, duk ba wanda na yi subscribing. Yanzu bara mu yi back. Abu na gaba kuma wannan about ɗin nan, kamar yadda kuke gani, da ka zo ka taɓa about ɗin nan, gashin nan za ku ga sun sama description naka, abin da channel ɗinka ya ƙunsa. Gashin nan a nan gurin za ka ga channel ɗinka tana kawo bidiyo, channel ne da take gwaji example, wato wannan channel ne da take kawo mana videos na koyon YouTube channel da sauransu da gashin nan dai hakan nan. A nan kuma shine link naka na channel ɗinka, za ka iya kwafa ka riƙa tura shi group group, ka riƙa tura mutane, domin mutum kawai da ya taɓa kai tsaye zai shigo cikin channel ɗinka ya kallo lafiya lau ba tare da wani matsala ba. Sai wannan abu na ƙasan nan shi kuma join April, wato nan za ka ga kwanan watan ranar da ka buɗe channel ɗinka ne. Gashin nan an buɗe ta 28 ga watan 4, April 2023. A wannan ranar aka buɗe wannan channel, gashi za ka gani bayananta da komai da komai. Sai kuma abu na gaba kuma shine yanzu za mu je mu yi bayani akan sauran applications da ake amfani da su wajen ƙirƙiran wajen sauran ayyuka na YouTube channel. Wato ana ayyuka na YouTube channels da applications ne kala-kala. Yanzu bara mu zo mu yi muku bayani a kansu, irin su YouTube Studio da sauransu hakan nan. Shi YouTube Studio application ne za ka shiga cikin Play Store naka kamar hakan nan, sai ka zo ka rubuta YouTube Studio. Kana rubuta YouTube Studio, yanzu misali kamar hakan nan, da ka saka YouTube Studio kamar hakan nan, za su baka shi. Application ne shi ma da ake amfani da shi wajen ƙirƙiran ayyukan YouTube da sauransu. Shi kuma in ka shiga za ka riƙa ganin bayanan channels naka, adadin mutum nawa ne suka ma subscription, ko kuma mutum nawa ne suka ma comment, duk ta cikin shi za ka na gani. In kuma ka ga comment da ya ɓata ma rai ko bai yi ma ba, za ka iya gogewa ta cikin shi wannan application na YouTube Studio. Za ka yi installing nashi ne, da ka yi installing nashi already za su ɗora maka Gmail account naka da kake YouTube da shi ta ciki. Ta cikin shi za ka riƙa ganin wasu bayanai, ka riƙa saita wasu abubuwa masu muhimmanci ta cikin shi wannan YouTube Studio ɗin. Sai kuma application na gaba shi ma wanda ake amfani da shi wajen YouTube Studio a wajen ƙirƙiran ayyukan YouTube channels, akwai irin su KineMaster. Ga shi kamar haka, za ka iya yin search nashi a cikin Play Store. Za ka iya sa KineMaster wadda da shi ake daddatsa fina-finai. Misali ka ƙera videos naka, kana so ka yi editing nashi, ga shi kamar hakan nan, KineMaster, kamar hakan nan. Misali ban sa rubuta shi daidai ba ne. Misali mu sa KineMaster, ga shi kamar hakan nan a sama. Shi wannan application ne da ake amfani da shi a wajen A wajen yin editing na videos. Ga shi za ku ga yanayin cikin shi haka. Shi ma duk za mu zo za mu yi installing nashi, mu shiga cikin shi, mu yi bayani akan shi. Ga shi already ma ina da shi akan wayar tawa. Bari in buɗe shi in shiga cikin shi in nuna muku tsarin yadda yake shi wannan KineMaster ɗin. Bari ya ɗan gama buɗewa, yana yin searching. Ok, ni da ke yanzu already ina da ayyuka a cikin shi da yawa, ga shi kamar haka. Yanzu wannan already ayyuka ne da nake a cikinsa wadda ban gama su ba da kuma wadda na yi saving nashi hakan nan. Da ka shigo cikin application ɗin, za ka ga nan gurin space ne, ba fili ba komai. Sai ka ga ɗan wannan tambarin a tsakiya, create new ɗin nan, wato za ka ƙirƙiri sabbin ayyuka. In kana so ka yi rijista nashi ma, za ka iya taɓa nan gurin domin ka shiga ka yi rijista da Gmail address naka ko da number waya. Kawai da ka shigo cikin shi, kamar yadda kuke gani, shi ba wani saita-saita ake mai ba, ba komai ba, kawai shi dai aikinsa dai editing ɗin videos da sauransu ne haka. Shi ma za mu zo zan yi bayani, cikakken bayani akan yadda ake amfani da shi wannan KineMaster ɗin. Sai kuma abu na gaba, shi ana amfani da Chrome browser, ana shiga ta cikin Chrome browser a je a shiga. In ka sa youtube.com, shi ma duk dai zan yi bayani akan shi. Yadda in ka shiga ciki za ka iya shiga cikin YouTube Studio naka ta cikin Chrome browser, wadda yana da setting masu muhimmanci, wadda duk ta cikin ainihin application na YouTube ɗin gaskiya ba a samun wa'yannan bayanan, dole sai dai ta cikin Chrome browser. Kowanne da amfanin shi na ƙashin kansa mai muhimmanci. Ta cikinsu ake shiga a riƙa yin wannan activities ɗin da sauransu. Yanzu bari mu koma zuwa kan KineMaster ɗin nan a nuna muku yadda ake amfani da shi ma kawai ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kawai da ka tashi kana so ka yi editing ɗin bidiyo naka na kanka, kawai za ka taɓa create new ɗin nan kamar haka. Da ka taɓa create new ɗin nan, shi bidiyo na YouTube kawai abin da ake buƙata, za ka ƙyale shi a wannan zaɓi na farkon, shine bidiyo na YouTube. Shi kuma wannan zaɓi na biyun shine short video, in kana so ka ƙirƙiri short video. Shi kuma wannan bidiyo ne na Facebook, in kana so ka yi amfani da shi wajen yin editing ɗin bidiyon da ake ɗora a Facebook ko kuma Instagram. Shi kuma wannan only Facebook ne kawai, wannan 4 by 3 ɗin nan na Facebook. Shi kuma wannan ga su nan dai haka, za ku gan su kala kala, har da na Twitter da sauransu, ga su nan haka. To bidiyon da ake ɗora shi a YouTube, normal video, a wannan za ka ƙyale shi, wannan 16 by 9 ɗin nan, sai ka zo ka taɓa create ɗin nan. Zaka iya saka sunan bidiyon a nan sama, misali mu sa kamar gwaji haka da sauransu dai hakan nan. Sai mu ɗan yi ticking, sai ka zo ka taɓa create ɗin nan kamar hakan nan. Da ka taɓa shi create hakan nan, da farko za ka zo ka zaɓi, za ka saka assets ne da farko. Za ka ɗan saka imma ko irin wannan abubuwan nan ne haka. Za ka zo ka ɗan sa ɗan farin background haka, za ka sa wa bidiyon background, amma ga su nan kaloli ne dai, sai kalar nau'in kalar da ka zaɓa. Misali mu ƙyale shi a farin colour ɗin nan haka. Da farko yadda ake saka wannan colour ɗin ma tukunna, afuwan na ɗan yi sauri ba ku ga yadda ake zaɓo ta ba. A farko da ka taɓa a cikin media ɗin nan haka zai kawo ka. Idan ka tashi, ga nan inda aka ce ma image assets ɗin nan, a nan za ka zo ka taɓa domin ka zaɓo kalar background ɗin da kake so ka sa bidiyo ɗinka. Sai ka zaɓo ta, ga su nan kaloli ne, da ka taɓa shi kamar hakan nan. Ga shi nan kamar yadda kuke gani. Sannan da ka taɓa ta, already ta riga ta hau nan gurin, shine ka ƙaddara a nan bidiyon ka zai hau. Sai ka ƙara taɓa kanta kamar haka. Za ka ga wannan ƴan abubuwan da su ake control wajen ɗauko abubuwa. Wannan layer ɗin nan idan ka taɓa ta kamar hakan nan, za ta baka dama, za ta ce ma media a nan saman nan, gashi nan media. A nan za ka je ka ga videos da photos da abubuwan da suke cikin kan wayarka. Wannan effect ɗin wani ƴan abubuwa na editing ne dai, in ka bibiye shi dai a sannu a hankali duk za mu muku ƙarin bayani dangane da wannan abubuwa. Ku biyu ku ci gaba da bibiyan videos namu in series, za ku ga yadda ake amfani da su. Kawai da ka taɓa shi kamar hakan nan, sai ka zo cikin inda ka yi recording ko kuma inda bidiyon ka yake. Misali mu ɗauko bidiyon Buharin nan, a cikin wane folder yake ne ma? Ban san a ina na sa shi ba ma. Kawai dai bari mu ɗauko dai ko ma wane bidiyo mu bada misali da shi. Ga wani ɗan bidiyo ba shi da tsayi kamar hakan nan. Sai ka taɓa shi kai OK hakan nan. Misali za ka ɗan ba shi lokaci ya gama searching. Da bidiyon ka ya gama hawa, sai ka abun nan, bara mu ɗan ba shi lokaci, yana searching ne, bai gama hawa ba. Ok, shi wannan bidiyon da ke na ƙirƙire shi ne da recording ɗin fuskar waya ne.
A recording ɗin fuskar waya da shi na ƙirƙiri wannan bidiyo ɗin. Kun gan shi already, gashi kamar hakan nan. Sai ka taɓa shi ka gyaggyara shi a daidai position ɗin da kake so ya tsaya, sai ka kai shi daidai position ɗin da kake so ya tsaya domin ka tsayar da shi lafiya lau ba tare da wani matsala ba. Wannan kawai da ka tsayar da shi ka abun nan, ka saita shi daidai inda kake so ya tsaya. A nan gurin kuma ga wani ɗan almakashi hakan nan, shine in kana so ka datse bidiyo ko tsayinsa kake so ka rage ko kuma in ma ta baya ko ta gaba, kawai da ka taɓa shi haka ɗan almakashin nan haka. Da ka taɓa wannan trim ɗin nan, wannan gashi gefen bayan nan shi za a datse maka, wannan kuma gefe na gaba shi za a datse ma, wannan kuma tsakiya shi za a datse ma. Sai ka taɓa domin yin amfani da shi. Ga su nan 'yan settings ne masu muhimmanci da iya yanayin tunaninka, yanayin aikin da za ka yi da wannan application. Application ne da yake gyara bidiyo sosai da sosan gaske. Gashin nan da wajen ƙara volume, ka tace muryarka ka ƙara ta, ko ka abun nan voice changer, ka riƙa sa irin voice, irin muryoyin irin ƙananun yara a videos ɗinka ko waƙa ko wani abu hakan nan, duk za ka iya, ko ka sa babban murya ko da dai sauransu haka. Yanayin dai tunaninka, yanayin amfanin da za ka yi da wannan applications hakan nan. Kawai idan kuna bibiye da mu a cikin bidiyo namu, za ku ga cikakkun bayanai dangane da yadda ake amfani da wannan abubuwan. Sai abu na gaba kuma akwai Record Master, wadda da shi ake wannan recording ɗin da kuka ji ina yin wannan recording ɗin. Da shi ake wannan recording ɗin, Record Master, ko kuma ka sa DU Recorder a cikin Play Store, za su nuno maka ita. Wata recorder ce da ake recording na video screen da ita. Da ita ake amfani wajen yin wannan recording ɗin. Duk idan kana bibiye da mu, insha Allahu a bidiyo na gaba duk za mu yi bayani a kansu. Shi ma KineMaster ɗin za mu yi cikakken bayani akan yadda ake amfani da shi, su video recorder ɗin nan da dai sauransu, da yadda ake shiga shi wancan Chrome browser ɗin da dai sauransu, duk da za mu yi cikakken bayani a kan shi insha Allahu idan kuna bibiye da mu a cikin wannan bidiyo namu na Hausa Tech Technology, tasha mai albarka. Idan yau ne ka fara ziyartar mu a wannan channel, daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, ka zaɓi all domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora ba tare da matsala ba. A huta lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba.